Game da abin da ya shahi mas'ala ta khuruji, ma'ana hito na hito da shugabanni da halshe, idan muka duba malaman sunna, khawarij galibi, idan ina son in yi gaugawa bayyana mutane me nake ni da khawarij a cikin darussa, nakan ce 'yan Boko Haram, saboda kaga wannan za a yi gane ka. Khawarij ko ka ce 'yan Boko Haram ko wanda ke kan manhajinsu ko 'yan Da'ish, malamai suna kasa su gida biyu. Akwai wanda suke kira al-khawarijul qa'adiyya, khawarijawa ne amma su a zaune suke, ba su da makami a hannu. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah a cikin Tahdhibut Tahdhib ya bayyanar da siffar su, yake cewa mutane ne waɗanda suke caza mutane, suke zaburar da mutane, su sa mutane su ɗauki makami, amma su ba su ɗaukar makami. Za a zo ne cikin wa'azi a ranar Juma'a ko a gidan rediyo ko a gidan talabijin ko a rubutun shi, zai maganganun da zai hargitsa mutane ya kai su har su hito ga shugaba ko abin da ya kama da haka. Shi yasa Imam Ahmad da aka tambaye shi su waɗannan khawarij ne wanda ba su ɗaukar makami, wanda ma suna hito na hito da shugabanni cikin maganganunsu, da kuma khawarij waɗancan da suke ɗaukar takobi, wanda sun ɗauki makami suna kisan musulmai, suna kahirtar da shugabanni. Aka ce cikin biyu ɗin wanne ne yi sharri? Ya ce na farkon sun yi sharri, saboda su na farkon su ne ke aihuwar da na biyu ɗin. Dan sai an caza ka, ka samu aƙidar tunanin kahirtar da shugabanni da ɗaukar makami a kansu, a lokacin ne mutum zai ɗauki makami ya aiwatar da aiki. Da haka kamar su waɗancan da ke zaune masu irin wannan aƙida ɗin su ne ke aiwatar da waɗannan suke ɗaukar makami. Sannan za a ga da dama daga cikin mutane waɗannan uka na khawarijawa wanda ke hito na hito da shugabanni a cikin maganganunsu, za ga suna ɗaukar kansu cewa su Ahlus sunna ne, kuma suna ganin cewa wannan ma zarunta ce. Za ga har ya kai da kusa al'umman mutane sun fara saba. In an gaji kana wa'azi kana zagin shugaba, kana tsine mai, kana la'anta, sai a ce kai, wancan malami baya da tsoro, sai a ce akwai aqida gare. To wannan kuskure ne, wannan ba manhaji ba ne na Ahlus sunna. Asulin khawarijawa a tarihin musulunci su ne waɗannan khawarijul qa'diyya wanda suke sukar shugaba. Mala ya karanta muna Isa Zulkhuwaisira, wanda tarihin khawarij yana koma zuwa gare shi. Kaga shi ba makami ba ne ya ɗauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ganima Annabi ya raba, ya ce hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah, ya ce wannan rabo ne da aka yi wanda ba da Allah aka yi shi ba. To kaga ya hito na hito da shugaba da maganar shi. Sai zaka samu malaman mu na sunna hatta a wannan zamani, irin su Ibn al-Uthaymin da irin su Ibn Baz da irin su al-Allamatul Fawzan da irin su al-Allama Rabi da wanda suka kama da su, zaka suna gayin cewa waɗannan mutanen khawarij ne, ba a kiransu Ahlus sunna, masu hito na hito da shugabanni. Ka ɗauka ko da a ɗabi'ar mu ta yau da kullum, cikin wane ne zai yi zunubi a matsayin ka na ɗan adam, sai kawai limamin unguwarku ya tashi cikin masallaci ya ce wane, jiyar da kayi zina, wallahi ka ji tsoron Allah, in baka bari ba za mu tsayar da haddi kanka. Duk wanda ke cikin masallacin duk za su yi ittifaki su ce wannan ba wa'azi ba ne, to nan asiri ne, ai wannan cin mutunci. Wannan wani mutum ne guda cikin unguwa wanda watakila ba ma kowa ya san shi ba ko a masallacin, amma mun ga cewa cin mutunci. To ina ga shugaban da shi ke tahiyar da gudan ƙasa, ya zamanto ana mai irin wannan cin mutunci a cikin al'umma. Yana daga cikin matsaloli da malam ya taɓa wanda suna da muhimmanci sosan gaske, abin da ya shahi yana daga cikin masalik, hanyoyi na 'yan bid'a, ɗaukar nassoshi mutashabi. Ga nassoshi sun haramta wani abu ƙarara, babu tawili a ciki, tunda malaman usul suna cewa akwai annas, akwai az-zahir. In suka ce annas shine ma la yahtamilu illa ma'anan wahidan, abin da ma'ana guda ce gare shi. To sai su bar irin waɗannan nassoshin, sai su je su ɗauki waɗansu nassoshin da suna ɗaukar ma'ana biyu ko abin da ya wuce haka. Bari in ba ku misali. Yanzu daga cikin masu waɗannan hito na hito da zanga-zanga, zaka ji mutum ya ce ma Husaini ya yi kaga wannan a matsayin me ya riƙe shi a matsayin shubuha, amma kuma ga hadisai sama da guda 100 daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna wajabcin saurare da biyayya da rikin hito na hito da shugabanni. Da haka komi kima da daraja ta mutum, sahabi ne ko tabi ko wanda yayi ƙasa, in aikin shi ko maganar shi ta ci karo da sunna, to za a roƙa mai gafara sai a bar wannan aikin nashi. Mai yiwa ijtihadi yayi kuskure, mai yiwa waɗannan nassoshi ba su kawo gare shi ba, mai yiwuwa yayi tawili ko abin da ya kama da haka. Sannan za ku ga yana daga cikin hanyoyi na 'yan bid'a ɗaukar magana mujmala. Misali, Sheikhul Islam yana cewa wanda duk ya tabbatar da Qur'ani da sunna da ijma'i Ahlus sunna ne. Kaga wannan magana ce a dunkule. Al-asha'ira da al-maturidiyya da al-kullabiyya, hatta 'yan ɗariƙu na zamanin mu yanzu, wanda za ga sauran suna da aqida ta al-hulul wal ittihad ko abin da ya kama da wannan, za ga suna cewa sun yarda da Qur'ani da sunna da ijma'i, tare da cewa Ahlus sunna sun Tabbatar da cewa da Asha'ira da Maturidiyya da Kullabiyya nan ba ahlus sunna ba ne, amma su da kansu cikin littafin suna kiran kansu sunan ahlus sunna, kuma suna cewa sun yarda da Qur'ani, sun yarda da ijma'i, sun yarda da sunna. Da haka wannan magana ce dunkulalliya. Bayan ka ce ka yarda da Qur'ani da sunna da ijma'i, sai an auna ayyukanka a ga shin ka dace da ahlus sunna a cikin dukkan usulin su ko a'a. Saboda mu san da cewa duk yadda mutum yake kan sunna, duk yadda mutum yake kan sunna, kaddara an kasa sunna gida 100, sai ya kwashe 100 ba ɗaya. Cikin 100 ba ɗaya ɗin nan sai ya bar guda rak daga cikin asuli na ahlus sunna, waɗancan 99 ba su amfani shi. Shi yasa al-Imam al-Barbahari a cikin Sharh Sunna yake cewa baya halatta ka ce na sunni ne ko na salafi ne hatta tajtami'a fihi jami'u khisal sunna, sai duka asuli, duka aqidu da tafarki na sunna ya tabbata akan mu. Al-Imam Ahmad cikin Usulus Sunna a harko harko yake cewa, ya ce wa min as-sunnati lazima allati man taraka minha khaslatan wahida lam yakun min ahli sunna, lam yaqbalha wa lam ya'mal biha. Da haka idan mutum ya bar asuli ɗaya, kamar da al-Imam Shatibi yake cewa mutum yana hita daga cikin ahlus sunna idan ya bar asl min usuli ahlus sunna, in ya bar asuli ɗaya daga cikin asuli na ahlus sunna. Da za a ce duka aqidu na ahlus sunna mutum ya yarda da su, amma sai ya ce alqur'anu makhluq, khalas intaha, saqata ala ummi ra'si, shikenan ba ɗauka shi matsayin ahlus sunna. Ko mutum duka masail na ahlus sunna ya yarda da su, amma yana khuruji kan shugabanni bil lisan, wannan ba a kiran shi ahlus sunna. Da haka mu fahimci wannan. Idan aka karanto nassoshi da hadisai da maganganu na magabata masu nuna cewa a yi ma shugabanni da'a, sai ka ji mutum ya ce a ba irin waɗannan shugabannin ba ne. Sai su ce shugabannin da ake nuhi su ne wanda suke hukunci da Qur'ani, wanda suke hukunci da sunna, suna ɗabbaka shari'ar musulunci. To ita wannan magana karan kanta biɗa ce, sanya sharadi cewa shugaba sai in yana hukunci da Qur'ani da sunna sannan ne baya halatta ai khuruji kan shi. Ita wannan magana karan kanta sabuwar biɗa ce, saboda a Muslim Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisin Hudhaifa ya bayyana cewa za a samu ɗan shugabanni mugga, sai ya ce me? Yastannuna bi ghairi sunnati, suna aiki da sunnar da ba tawa ba, ma'ana ba su kan sunnar Annabi, kuma wala yahtaduna bi hudaya, ba su shiriwa da shiriyata. To kaga wannan ya nuna me? Wanda aka ce baya aiki da sunna, baya kan shiriyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka ce yana ɗabbaka Qur'ani ya shari'a da shi? Sai su kawo maka hadisin da Annabi yake cewa ma qadakum bi kitabillah. Wannan riwaya ce a cikin Sahih Muslim da Annabi yake nuna cewa kada a yi ma shugaba hito na hito matuƙar yana jan ku da littafin Allah. Sai su ce kaga nan kaidi ne Annabi yasa. Mafhumul mukhalafa shine me? In baya jan ku da littafin Allah za ku yi mai khuruji. To abu na farko, ka'idar mafhumul mukhalafa ba duk malaman usul suka ittifaki akan ta. Na farko kenan. Sannan na biyu, malaman usul sun tabbatar da mafhumul mukhalafa in ya ci karo da nassi sarihi ba aiki da shi. Kaga a can ya ce la yastannuna bi sunnati wala yahtaduna bi hudaya, anan kuma sai ya ce ma qadakum bi kitabillah. Kenan in aka ce akasin qiyada da littafin Allah shine me? In baya aiki ba a mai da'a. Sai mu ce a nassi sarihi ya nuna ko baya aiki da littafin, ko da bai ɗabbaka shari'a, za a yi mai da'a. Da haka wannan shubuha ce za ku ga da khawarij da waɗanda suka tasirantu da fikirar su zaka suna kawo cewa ai waɗannan shugabanni ba da su ake ba saboda ba su hukunci da Qur'ani. A shari'ar musulunci shugaba iri biyu ne, babu na uku, ko musulmi ko kahi. Duk wanda ya ƙara ma na uku biɗa ya ƙara. Ko shugaba musulmi, musulmin iri biyu ne, ko wanda yake mai adili wanda kowa yana son shi, wannan babu magana akan shi, ko kuma musulmi ne amma azzalumi. To nan ne gizo ke saka, to nan ne sai ga khawarij da wanda suka tasirantu da su suna hito na hito da shi. Da haka ba sharadi bane cewa idan mutum yana da shugaban da baya hukunci da Qur'ani, ma'ana shikenan wannan shugaban ba za a yi mai da'a ba. Wannan magana ce wadda ta khawarij. Haka yana daga cikin ababen da dama daga cikin matasa ba su ganewa. Akwai bambanci tsakanin inkarul munkar da taghyirul munkar. Abubuwa ne biyu da ba ɗaya ba. Inkarin abin da yake mummuna wanda baya da kyau, wanda wani abu ne na daban. Canza mummuna din wani abu ne na daban. Yanzu zina, shan giya, caca, bankunan riba da abin da ya kamar wannan, duk musulmai suna ittifaki kan cewa me? Munkari ne. To magana a yi jawabi cewa zina haramun ne, cin riba haramun ne, yin shan giya haramun ne, kaza haramun ne, kaga wannan inkari ne na me? Na almunkar. To menene tagyirin? Sai a ce aje a rusa gidan karuwan, aje a rusa gidajen giyar, aje a kona bankuna. To wannan laysa min salahiyatil afrad, wannan ba aikin ɗaiɗaikun mutane ba ne. Canza munkari da hannu wanda ya shahi na ƙasa gaba ɗaya, wannan yana cikin hannun shugaba ne. Idan mutum yayi zina, za ka yi wa'azi ka nuna zina haramun ce, Allah ya ce a tsayar da haddi ga wanda yayi zina.
Amma kamo shi, a ladabtar da shi, a tsayar da haddi, wannan haƙƙi ne na shugaba. Zai zo gare ku a cikin Usulus Sunna anda Imam Ahmad zai bayyana cewa iqamatul hudud, tsayar da haddodi da abin da ya kama da wannan, wannan ayyuka ne na shugaba. To kawai sai ga an gurin dan Boko Haram ko kuma an gurin dan Mujawo ko dan Da'ish ya kwantar da wani yana datse mai kai, murtad. Wai baka wannan, baka da wannan izini. Ko kuma an kama mutum an yanke mai hannu, wai suna tsayar da shari'a. Da ittifaƙin malaman sunna, tsayar da dokoki ba aiki ba ne na ɗaiɗaikun mutane. Wuri guda ne za ka yi canji da hannunka cikin abin da kake da iko a kai, kamar misali a gidanka sabo ya bayyana, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Malamai sun tabbatar cewa cikin gidanka kana da iko, shi ma ikon naka na cikin gida yana da haddi, ba a sake yake ba. Misali a gidanka an sake zaka kashe, ko kuma a gidanka ana kallon abin da baya da kyau zaka hana. Amma a gidanka Allah ya tsare wani yayi zina, ba za ka tsayar da haddi akan shi, saboda wannan yanzu ya hita ƙarƙashin da haka. Akwai bambanci tsakanin canza munkari da kuma inkarin munkari. Sannan inkarin munkari, akwai bambanci tsakanin munkarin da shugaba ya yi a matsayin shi na ɗan adam da kuma abin da ya tabbatar a matsayin doka ta mutane. Muna fahimtar bambancin? Ya aikata a matsayin shi shi na ɗan adam. Misali, ya zo sallar Juma'a ko ya zo sallar Idi. A sallar Idi me ake fara yi? Huɗu ba ake fara yi ko kuma sallah? Sallah. Da ya zo sai ya fara da huɗu ba. Kaga wannan ba doka bace wanda ya sa ta shahi al'umma, shine ya saba ma sunna. To in shugaba yayi irin waɗannan kurakurai na sabo, ga ka gashi a gaban ka kana mai inkari. Shi yasa Abu Sa'id lokacin da ɗaya daga cikin shugabanni ya gabatar da huɗu ba akan sallah, ya yi mishi inkari. Muna fahimta? Da haka da ya mai inkari na ɗaya, ba zuwa ya hau minbari wani wuri ba, a gashi ne ga shugaba. Shi yasa Ibn al-Uthaymin yana da wata fatawa wadda za ku suke yanke ta, wadda take nuna cewa Ibn al-Uthaymin yana cewa za a dubi maslaha ne. In akwai maslaha a yi inkari, sai a yi inkari. In akwai maslahar a yi magana kan shi a gaban jama'a, sai a yi. Wannan fatawar yanke ta suke. A ƙarshen ta za ka ji yana cewa wa jami'u inkarati salaf, dukkan nau'ukan inkarin da salaf suka yi ma shugabanni, kanat amamahu, a gaban shugabanni. Muna fahimta? Ba wai gehe ba ne suke koma. To wannan abin da ya shahi wannan kenan. Sannan abin da ya shahi wanda yake sa doka ta ƙasa ya zo da wani abu, wata bid'a ko wani abin da ya kama da haka, to wannan za a yi mai nasiha. Da haka akwai bambanci tsakanin inkarul munkar da an-nasiha, ba ɗaya ba ne. Nasiha ya ga ce nasiha shine wanda zaka zo ka keɓanta da kai sai shi, kamar yadda hadisi ya tabbatar a cikin As-Sunna ta Ibn Abi Asim wanda Albani ya ingantar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ga amirin shi yana aikata wani abin da yake kyama, to ya keɓanta da shi. Kaga wannan nasiha ce. Muna fahimta? Amma idan yayi sako gabanka, ga ka gashi yayi sako gabanka, to yanzu sai ka auna yi mai inkari a gaban jama'a yanzu yana da maslaha ko baya da. In yana da maslaha kana iya kai, saboda ya tabbata salaf sun yi wannan. In baya da maslaha sai ka bari. Wannan shine abin da Ibn al-Uthaymin ya ainihin yi takariri. Akwai wanda suke da wata shubuha, sai su ce a ku masu cewa a bar magana gidan rediyo ko tele ko bisa mimbari, to ai shugaban bai shi sai ta wannan hanya, ba mu iya isa gare shi. Wannan shubuha ce da suke kawo. Haka ne ko ba haka ba? Sai mu tambaye ka, wane ne ya ce dole kai ne za ka yi ma shugaba wa'azi? Ba dole ba ne. Duk inda Ahlus Sunna suke a duniya, ba su rasa wani malami ko wata ƙungiya ko waɗansu mutane daga cikin ma'aikatan gwamnati wanda za su iya jagoranta su kai su wajen shugaba su yi mai nasiha. Idan kai baka iya ka isa, sai ka je wajen wanda ke iya isa sai ya isar da sako. Amma ba za ka ce to tunda ya saba ma Allah, bari kai ma ka saba ma Allah ka gyara kuskuren shi. Muna fahimta? So lokacin da kake wannan inkari na zahiri, wannan raddi da kake ma shugaba na zahiri, sabon Allah ne kake. Shi kuma kayi wannan sabo ne saboda me? Saboda shi ma yayi sabo. Ka'ida kuma, la yughayyiru al-munkaru bi munkarin ashadda min. Ba a canza munkari da munkarin da ya nashi mummuna, saboda munkarin ka zai yi muni dan zaka me? Zaka hargitsa al'umma ne akan shi. Sannan yana daga cikin shubuhohin zaka yi shi wani lokaci sukan kawo matsaloli, sai su ce waɗannan muzaharat, zanga-zanga da ake, sai su ce dokar ƙasa ta ba da yanci. Muna fahimta? Ko su ce shugaban ƙasa ya ba da yanci. To kaga a nan sai mu ce, kamar yadda wannan matsalar ina tuna ko wani daga cikin matasa a nan ƙasar 'yan zahin kai, lokacin da waɗansu matsaloli suka faru, muka yi magana muka ce mutane su daina zagin shugabanni, su yi musu addu'a Allah ya shiryar da su. Sai min vocal yake cewa a kuna kare ɗagutu, ɗagutu, ai waɗannan shugabanni ba su ba ne waɗanda Annabi ya ce ai ma biyayya, kuma dokar ƙasa ma ta ba da ‘yancin a yi musu zanga-zanga. Sai na ce mishi to na ji, me yasa kace sun zama ɗagutu? Saboda suna aiki da me? Constitution. Kuma kai ka ce constitution ɗin shi ya baka ‘yancin kai musu zanga-zanga. Su sun zama ɗagutu saboda constitution, amma kai kai aiki da shi baka san ɗagutu ba. Kaga wannan ainul hawa, wannan tsabagen me? Tsabagen sarri. Da haka idan Allah ya haramta ko Annabi ya haramta, ko da shugaba ya ce ayi, baya halattar da shi. Shi yasa manya-manyan malaman sunna daga cikin wanda nake tuna da su, Al-Luhaidan, Salihul Luhaidan, aka tambaye shi aka ce me zaka faɗa idan shugaba ya ba da ‘yancin zanga-zanga? Yace ba za a yi ba. Akhta al-hakim wal mahkum alai, da shi shugaban Da waɗanda ya ba 'yancin duk sun yi kuskure. Shi ya yi kuskuren ba da izinin a yi abin da shari'a ba ta yarda da shi. Su kuma in sun yi, su ma sun saba ma Allah. Da haka wayanda suke ganin cewa wai zarumta ce kai magana kan shugabanni, yanzu a galibi masu irin waɗannan jawabi sai su ce yaran gwamnati ko kuma an ba su cin hanci. Wallahi ba abin da zai hana, inda tsabagen son rai, ba abin da zai hana ka caccaki shugaba. Muna fahimta? Saboda a kundin ƙasar nan na jamhuriya ta bakwai, a fasalin shi na farko daga madda ta 12 zuwa 14, aka ce kana da hurriyatu ta'bir, kana da yancin ka ga abin da kake so, liberté d'expression. Kaga in muka ga dama mu ma za mu caccaka. Ashe abin zaka gane cewa ba wai yara ta yi ba ne da ina son shugaba, ni dan partin shi ne ko dan ƙungiyar shi, a'a, al'amari ne na addini. Wannan ne muke so ka fahimta. Sannan inda zaka ƙara fahimtar wannan, mu Ahlus sunna aqidar mu ba ta canza da canjin shugaba. Kamar yanzu a ce saboda wannan shugaba ne mu ce wa'azi kan shi da magana kan shi haramun ne, in ya sabka wani ya hau sai mu ce to shi wannan ya halatta. Wannan son rai. A aqidar mu tana nan, duk shugaban da ya zo haka take, babu canji. Abu na ƙarshe, akwai wanda suke ɗauka cewa ba a ce wa mutum Khawarij sai yana takfiri. Da ka ce wane ne Khawarij, sai a ce alladhi yukaffiru bil kaba'ir. Gaskiya wannan kuskure, saboda asulin tarihin takfiri ma a aqidar Khawarij daga baya shigo lokacin Ali ibn Abi Talib. Waɗanda Ali ibn Abi Talib ya yaka ba su da fikira ta cewa duk wanda ya ma'asiya kafiri ne. A sai dai Ali ya yi waɗansu abubuwan da su suka kayatar da shi saboda su. Da haka Ibrahim al-Muhaimid ya yi dogon bayani akan wannan matsala cewa ba sharadi ba ne sai mutum yana takfiri sannan ya zamanto Khawarij. Misali, Aisha radiyallahu anha, hadisin da yake cikin as-sahihain, lokacin da aka zo Amra ce take tambayar ta, take ce mata me yasa mace in tana jinin haila za ta ramka azumi amma ba za ta ramka sallah? Me ce mata? A haruriyatun. Tana takfiri ne? Ba ta takfiri. Matsala ce ma ta fiqh wadda aka san Khawarij da ita, da ta zo da irin ta sai aka ce ah, to ke ma ƴan Boko Haram din ce. Ma'ana saboda me? Ba sharadi ba ne sai mutum ya zama mutum yana takfiri sannan a ce mai Khawarij. Abu na ƙarshe shine, ƴan uwa musulmai, mu sani cewa yau da dama akwai wanda suna so su zama abtal bi mukhalafati sunna, suna son su zama gwarzaye amma da saba ma sunna. Ya zo yi abubuwan da zai sa a san shi, a nuna dan yatsa, ana yi mai kabbara, sauti na tashi cikin masallaci, yana ganin cewa ai shi shine Ahlus sunna. Wallahi wannan ba shi ba ne sunna. Sunna ka dabbaka ta cikin rayuwarka gaba ɗaya. Shi yasa ba duk lokacin da kaji an ce gwamnati ta ruhe malami kaza ba ka ce gwamnati na faɗa da malami. A'a, a shari'a ma zaka ga cewa akwai wuraren da irin waɗannan shedanun kulle su ake, irin waɗannan shedanun kulle su ake. Duba Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, mutum ne ba aikin shi ne yana yawo yana neman shubuha cikin Qur'ani. Wataran Umar yake cewa Allah ya hada ni da shi. Wataran kawai Umar yana nan, kawai sai ga mutumin ka yazo, yace ya amiral mu'minin, wazariyati zarwa. Umar yace anta huwa, kai ne wannan mutumin? Kawai ya asafa zare shi, bulala Umar ya har sai da ya kai inda rawanin shi ya hwadi, sai ya ce da na ganka da kolo da abin da zai maka zai yi wannan, ko kuma da na kashe ka, saboda Annabi ya bayyana cewa Khawarij me la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adi. Kaga yanzu wannan Umar ya ladabtar da shi ko bai ladabtar da shi ba? Ya ladabtar da shi. Sannan idan ka karanta a shari'a ta al-Imam al-Ajurri, za ka ga babi sukutum da guda kan wannan, cewa jagorori suna da yancin ladabtar da yan bid'a. Daga cikin yan bid'a akwai wanda malamai layya suka yi da su, wanda suka zo da bid'o'i, shugabanni suka yanka su. Saboda me? Saboda sun zo da bid'a da shari'a. Sai yasa wani lokaci bil munasaba zaka ji wani ya ce a Saudiya tana ruhe malamai. To wani irin malamai take ruhewa? Sai kai bayani. Yanzu Fauzan ba malami ba ne, me yasa ba ruhe shi ba? Al-Abbad ba malami ba ne, me yasa ba ruhe su ba? Amma sai ka ji wani dan zahin kai yana rawar kai, an kama shi an daure. Saboda me? Sun auna cewa al'ummar su zai kama mata sharri. Kaji wani ya ce sun kai malami 200 ko malami 1000 aka ruhe, in yan bid'a ne ko kuma masu sharri ne, babu matsala cikin wannan. Yau da mun dan me aka gidan kurkuku? A ba dai azabtar da masu banna ba. Da haka idan hukuma ta ga cewa malami kaza zai ka sharri, sai ta kama shi ta kulle shi. Yanzu yan Boko Haram tun da suka bayyana, waɗannan da an kulle su da sharrin su ya kai haka, amma sai aka bar su, sai aka ce liberté d'expression, kowa ya ga abin da yake so, hurriyatul ra'yi wat ta'bir, sai aka kai inda aka kai.